One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A Kano.
Tun dai a ranar 23 ga watan Mayun da ya gabata ne Majalisar Dokokin ta nan jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Right Honorable Ismaila Jibril Falgore, ta yi gyaran fuska ta rushe ɗaukacin sabbin masarautun Kano guda huɗu, waɗanda suka haɗar da Rano da Ƙaraye da Bici da kuma Gaya. Sai dai ko bayan rattaba hannun gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano na 16 a ranar 26 ga watan Mayun da ya gabata, wanda ko bayan rushe ɗaukacin masarautun ne gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya baiwa dukkanin sarakunan guda huɗu wa'adin awanni 48 da su fice daga cikin gidajen nasu. To ganin hakan ne ya sanya shi sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu yake tura sabbin hakimai zuwa waɗancan masarautun da gwamnatin Kano ta rushe su baki ɗayansu, wanda kuma a wannan rana ta Laraba ne al'ummar ƙaramar hukumar ta Gaya suka gudanar da wata zanga-zangar lumana tare da cewar ba ma yi ba ma yi, a daidai lokacin da sabon hakimin ƙaramar hukumar ya zo domin shiga fadar sarkin a matsayin sabon hakimin ƙaramar hukumar ta Gaya. Tarihi dai ya yi nuni da cewa ƙaramar hukumar Gaya ta girma jihar Kano, kuma daman can sarkin Gaya ake cewa, ba wai hakimin ƙaramar hukumar Gaya ba, kamar dai da tarihi ya yi nuni. Da suke zantawa da Albarka Rediyo Bauchi a lokacin gudanar da waccan zanga-zangar lumanar tare da cewar ba ma yi ba ma yi ga al'ummar ƙaramar hukumar ta Gaya, sun bayyana cewa an rushe musu masarautar tasu, suka haƙura su kuma zaɓi wanda suke so a matsayin wanda zai jagoranci ƙaramar hukumar, amma kuma da rana tsaka gagal aka turo musu wani sabon hakimin ƙaramar hukumar wanda a cewar su ba ma su san shi ba.
Mun gudanar da abubuwa ne wanda za mu aika saƙo. Wannan tsarin da muka bi shine wanda constitution ta tsarin mulkin Najeriya ya yarda. Mu nuna wa duniya baƙin cikinmu da alhininmu da taɓa mana masarautu da aka yi da ɗora mana wasu shugabanni na ƙarfa-ƙarfa da ake nema a yi. Ai a turowar ma da aka yi su sun karya ka'ida, sun karya doka, saboda wa'innan masarautu abin da kotu ta ce suna nan a tsaya a yadda.
Wannan zanga-zanga an yi ne zanga-zanga na lumana ba don komai ba, saboda mutanen Gaya sun fito su nuna rashin jin daɗin su akan cire musu mai martaba da aka yi. Babbar mataki na farko kenan, kuma yanzu a zo a ce an ƙara cire hakimi.
Hakan ne ya sanya Albarka Rediyo ta tuntuɓi ƙaramar hukumar ta Gaya da kuma sarautar jihar Kano ƙarƙashin jagorancin sarkin Kano na 16, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, domin dai jin matsayarsa akan wannan batu na zanga-zangar da al'ummar ƙaramar hukumar ta Gaya da sa gudana a wannan ranar. Sai dai ko babu wanda ya magantu da manema labarai a sakamakon yadda suke bayyana cewa a yanzu haka suna tsaka da gudanar da bincike domin dai ɗaukar matakin da ya kamata akan wannan zanga-zangar. Wannan dai ba shine karan farko ba da al'umma ke wa sabbin hakiman tawaye da Malam Muhammadu Sanusi yake tura su waɗancan wuraren, wanda hakan ta faru a ƙananan hukumomin Bici da Ƙaraye da kuma Rano. To mai sauraro dai wannan al'amarin dai na rikicin masarautun Kano yana da faɗin gaske. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu sau da ƙafa domin dai ganin abin da ya ture buzu naɗi. Ƙarshen rahoton kenan.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Ai.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki bani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya tsine mun.
To na wana 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.